Ta'ala ce shine liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu. Mai wadata ya ciyar gwargwadon wadatarsa, marar wadata ya ciyar gwargwadon halinsa. A sai mai ciyarwa ake dubawa, ba mai cin ba. Mai tufatarwa ake dubawa, ba mai tufatar ba. In za ka ba matarka abinci, to kai ɗin ake duba mai halinka. In halinka na ka ciyar da su farfesun kaji da doya da kwai da duk wani abu da madara da lilo da waye shayi mai kauri, shi wadatar ka ya kai kai haka a gidanka, to kai, amma duka matan ya zama uniform, shi ne kayan adalci. Idan kuma halin ka bai wuce a cikin mame ba ko koko da kosai, to duka matan ba haka ne. Kai ɗin ake duba, kai ne mai kawo ba kai mai karɓan ba, kamar yadda Qur'ani ya nasa. Amma cewa ka bambanta matanka, wannan Qur'ani bai faɗi haka. Kuma idan kai haka, ka nemi rikici a gida, domin yar talaka da ta aure ka, kila ta hango wannan mai wani, ta hango za ta samu canjin abinci ba irin da gidansu ba, da tufafi ba irin da gidansu ba, da rayuwa ba irin da gidansu ba, sai ta yi da ta aure ka. Domin akwai Zaidu da Bakar da Amru, suna neman ta ce ba ta so sai ka zama da wadatar ka. Sai kuma ta zo kana nuna mata bambanci da abokiyar zamanta, kana ba ta abinci irin na gidansu. To ai ba ta canza zane ba. A ka zalunce ta. To da haka ba za ta taɓa yadda ba. Sannan kuma dole ta yi rikici da ƴar uwarta. Zanin da ta saba ɗaura a gidansu, yanzu tana hararo ta wuce wajen tunda ta aure mawadaci. Sai kuma ta zo kana ba ta wannan zanin, ga ƴar uwarta kuma kana ba ta leshi da subawa da hodar da Ingila. Ita kuma kana ba ta atamfa mai arha. To kaga ba za a zauna lafiya ba. Kamar yadda ka ɗinka wannan subawa, ita ma wannan, wannan leshi, wannan. Duk yadda ka yi iyalanka, dole ne ka musu adalci a wurin zama. Shi wannan wajibin ka ne ka musu adalci a wannan, ma'ana ka daidaita. Ba a duba matan, ana duba mai matan. Wannan shi ne zance mafi inganci.
Alhamdulillah. Akwai wanda ya turo tambaya ko kuma roƙon kenan, yana son shi addu'a, zai rubuta jarabawa na JAMB. Tare da sauran 'ya'yan mu baki ɗaya da su rubuta wannan jarabawa, muna fatan Allah ya ba su nasara da sa'a. Akwai wanda ya rubuto tambaya kuma gaskiya ban gane da ya rubuta ba. Sai tambayoyi biyu na ƙarshe, wanda ɗaya yake cewa, malam, ni ɗalibin ilimi ne, kuma ina so in na ƙare karatu in zama malami ko mai karantarwa ne, yaya zan yi ya rabu da aikin riya? Sai kuma wani na biyu yake cewa, menene hukuncin namiji da yake yin bleaching? Waɗannan tambayoyi guda biyu.
To, tambaya ta farko yake yana son ya zama shi ɗalibin ilimi ne ko? Yana son ya zama malami kenan mai karantarwa. Ya ne ya rabu da riya? Yadda ya kashe shi ne. Domin riya shi ne yake kawo da zuciyar mutum. Idan ya kawo, kana turewa, kana turewa, har zai gaji. Kuma Sufyan al-Thawri yana cewa, wallahi ma alajtu shay'an ashadda alayya min qalbi. Ban yi gwagwarmaya da wani abu mafi tsanani kamar zuciya ba. Yana da tafaɗa. In juyo da nan ta tafi nan, in juyo, to a haka za ka yi ta tafiya. Riya ya zo ka ture, riya ya zo ka ture, har shaiɗan ya gaji. Ya daina kawo maka. Akwai ma wani malamin da ya ce, "Talabna al-ilma la lillah fa aba an yakuna illa lillah." Mun nemi ilimi da farko ba don Allah ba, don mu yi alfahari da shi. Amma ilimi ya ƙi, ya ce dole sai don Allah za mu karanta da shi. Sai ikhlasi ya zo shi da daga bayan da kake yi sai ya wani a ka dinga kore riya. Shaitan kam yana tare da mutum. Ko yaushe shaitan yana tare da kai, zai iya sa maka kowane irin abu zai iya maka. Amma kai ne za ka dinga turewa. To in kana turewa ko sau 100 ne zo kana ture, to ba za a ce ka yi ba, ka yi ikhlasi a cikin aiki. Ba wanda yake kuɓuta daga wannan illa ma sai kaɗan daga cikin mutane. Amma yau da gobe dai shaitan zai gaji ya rabu da kai ka tafi wani waje, tunda jama'a suna da yawa. Sai abu na biyu shine hukuncin namiji mai yin bleaching. To sai ga wani hukuncin mace mai yin bleaching. Ai ba bambanci ma da tsakanin namiji da mace. Shi bleaching canja halittar Allah. Manzon sama ya ce Allah ya tsine wa wanda ya canja halittar Allah. Al-mughayyirat fi khalqillah. So da haka shi ne yake sa mutum yawa. Da Allah ta'ala ya yi ka baki ba fa ba ya son ka bane ba. Shi ya ga dama ya yi ka. Amma kai sai ka ce wai baƙin nan ni bai mini ba sai na zama fari.
Kaga Allah bai maka gwaninta ba. Sai kake neman ka canja. To wannan haramun ne kake aikata. Ko namiji ko mace, bilicin haramun. Abin da yasa ake namiji, saboda yana ga mace duka auren ta za a yi, kaga in za ka ɗauke ta fara ne kuma alhalin baka ne, shi kuma namiji yana gani ba a wasa ba, amma namiji na aure shi ma. Yawwa, wata tana son farin namiji, sai kai bilicin sai ka ganka fari, kuma a ce baki ne. To ba ma wannan ba, duk ake ba shi wannan ake dubawa. Ana duba halittar da Allah ya maka kare ta. Kana neman sai ka canza. To Allah ta'ala bai zai yarda da wannan. Saboda haka haramun ne yin bilici. Kuma yin bilicin ƙauyenci ne, bayan haramun ne ma ƙauyenci ne, ba ƙauye ne yake yin sa, ko namiji ko na mace. Duk wanda ta yi bilici ba ƙauye ya ce, don tana lalata fatan jikinta. Ta rena halittar da Allah ya mata, balle ta namiji. In ba ba ƙauye ba, wane ne ya canza fatan jikinta? Akwai babu farare muna nan? Ai akwai farare ko kyauta ka ba ka za ka saboda muni, kuma ga shi jar fata. Ba baƙaƙe masu kyau ne? Akwai. Hatta Laraba suna auren baƙaƙe, baƙar fata. Akwai Laraba da suke auren baƙar fata, su sun fi su farar fata. Kuma kowa da abin da yake masa kyau. Kuma wannan ma duk ba shi ba ne, ka zama mai tsoron Allah kawai. Ka zama mai addini, mai ɗabi'u masu kyau. In ɗabi'un ka suka yi kyau, komai muni ka za ka burge mutane. Komai muni, idhal mar'u lam yakhlu min al-lawmi 'irduhu wa kullu rida'in yartadihi jamil. Idan mutum bai ɓata mutuncinsa da rowa da munanan ɗabi'u ba, to wallahi duk rigar da ya sa mai kyau, komai arahanta za ta yi dinga burge mutane. So ba magana wai kyawu, to da Allah da miji kama fi sabilillah kyansa ake duba. Ai kuɗin ka kawai ake dubawa da ilimi.
Allahu Akbar.
Da miji kai zama mai kuɗi kawai, ko ya zama mai ilimi, ko ya zama shugaba, shi ke nan. Ba ruwan mutane don Allah da irin gwamnoni nan, ba ka ga suna da gwamnoni, in dai kyau ne don Allah za su ci zaɓe?
La.
Wallahi za ba za su ci ba. Amma wani abu ne aka gani suke da ɗauke da shi na ilimi da wayewa da arziki, sai aka zaɓe. Itacen fasta ɗaya wani ba su faɗi a zaɓe ba. Amma ya ga wasu suka fi yawan faɗuwa. To ba a duba wannan ma. Ya ga ala. Ka zama mai ilimi, ka zama mai kuɗi, shugaba, shi ke nan, shi ne ɗaukakar namiji. Mace dai ake duba kyau in za a aura, a duba kyanta. Ita namiji ka ai ba kyan namiji take dubawa, amma hannunsa kawai. Yuridna sara al-mali haythu alimna, wa shartu shababi inda hunna alim. Kuɗi suke so kawai. In kana da kuɗi suna son ka, komai muni ka za mace tana da kuɗi tana son ka, kuma za ta yi alfahari. Duk namiji da zai yana neman wani abu kuskure ma, yana wani da yake ba ta ba ta kawai. Bai ma san ma inda aka dosa a rayuwa. Ka je ka nemi kuɗi kawai, ko ka nemi ilimi, in ɗaukaka kake so. Amma ba ta wannan hanyar ba. Allah ya sauke.
A na ƙarshe za mu kira shi wanda ya gayyaci wannan walima na koyi ako. Ya zo ya jawabin godiya da da kuma kare da na faɗa, akwai karatu gobe na mata ƙarfe 9:30 insha Allah ta'ala. Da safe bi izinin Allah ta'ala. Na a nan wurin za a yi ainihin wannan karatu nan cikin farfajiyar makarantar Nuru da Yaƙin Islamic Education Center insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da iko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa dukkan jama'a da suka zo nan wajen, da ma waɗanda ba su samu zuwa ba, wajen taya mu a farin ciki. Sa'annan muna ba da uzurin rashin gayyata da aka yi ba. Mutane da yawa suna cewa ba a gayyace su ba, haka ne, ba an yi gayyan ba ne. Saboda nisan wajen da aka je yin auren, kilomita sama da 400. Kaga a ce an gayyaci mutane ba a kyauta ba. Saboda haka a yi uzuri a kan wannan. Kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kowa da alheri, musamman Malam Muhammad Abubakar Muktar wanda ya zo daga Yola saboda ya faɗakar da mu, sannan ya taya mu farin ciki na wannan aure da aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri da mu gaba ɗaya, da mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa